God is good all the time, and His mercies endure forever.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 26 cikin watan Oktoba shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce bakin ciki na ruhaniya yana kaiwa ga ceto. Bakin ciki na ruhaniya yana kaiwa ga ceto. Inda aka ba mu karatu yana daga Luka Sura 22 daga 60 zuwa 62. Luka Sura 22 daga 60 zuwa 62. Amma Bitrus ya ce, "Haba, ban san abin da kake faɗa ba." Nan take kafin ya rufe baki sai zakara ya yi cara. Sai Ubangiji ya juye ya dubi Bitrus. Bitrus kuwa ya tuna da maganar da Ubangiji ya faɗa masa cewa a yau ma kafin carar zakara za ka yi musun sani na sau uku. Sai ya fita waje ya yi ta rusa kuka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Inda aka mai da hankalinmu, wato nasin tunatarwa, nasin da ake so mu haɗace ta, yana daga Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 10. Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 7. Don bakin ciki irin wanda Allah yake sawa shine yake bayarwa zuwa ga tuba da kuma samun ceto, bayya kuma sa da na sani, amma bakin ciki akan al'amuran duniya yakan jawo mutuwa. Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 10. Don bakin ciki irin wanda Allah yake sawa shine yake biyarwa zuwa ga tuba da kuma samun ceto, bayya kuma sa da na sani, amma bakin ciki akan al'amarin duniya yakan jawo mutuwa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta yayin da muka ji fassarar sako a yau. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da Bitrus ya gane cewa ya kasa cika alkawarinsa akan cewa ba zai taɓa yin musun Yesu Kiristi ba. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana a cikin Matta Sura 26 aya 75, Matta Sura 26 aya 75, ya ce mana ya fita ya yi kuka mai tsanani, ku gafarce ni. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine abin da Littafi Mai Tsarki yake kira bakin ciki na ibada, wato bakin ciki irin ta ruhaniya. Bakin ciki na ruhaniya yana da albarka bisa ga ayar tunawarmu ta yau, wato idan muka dubi inda muka samu hada cewa a Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 10, Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 10. Kaunataccen Ubangiji, bakin ciki na ruhaniya yana da albarka. Haka kuma idan muka duba Matta Sura 5 aya 4, Matta Sura 5 aya 4 yana cewa albarka ta tabbata ga waɗanda suke makoki, gama za a ta'azantar da su. Wato duk wanda ke cikin halin makoki ana samun albarka domin ta'aziya da take ziyartar masu makoki. Lokacin da aka fuskanci gaskiyar rayuwar zunubi da ake yi da kuma tabbacin jahannama, za a yi bakin ciki don tuba. Wato abin nufi, idan mutum ya fahimci menene zunubi kuma ya fahimci cewa akwai wuta na hallakar mai zunubi, to irin wannan yana kawo bakin ciki wanda zai sa kaunatacce a tuba. Idan zuciya na nan daidai da Allah kenan, wato idan Ubangiji Allah ya yi magana da mutum kuma Ruhu Mai Tsarki ya ba da fahimta. Kaunataccen Ubangiji, hanya mafi kyau na bakin ciki don zunuban mutum ita ce a furta su kuma a yashe su.
Wato babban abin da ya kamata duk kaunacece kowa ya yi shine idan aka ga akwai zunubi, aka fahimci wannan zunubi, to lalle abin da za a yi wanda ya cancanta shine a ga cewa an yi furta wannan zunubi, kuma bayan Ubangiji ya gafarta an yashe wannan zunubi. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Misalai Sura 28 daga 13 zuwa 14, Misalai ko Karin Magana Sura 28 daga 13 zuwa 14 ya ce, ba za ka taɓa cin nasara a zamanka ba muddin kana ɓoye laifofinka, wato muddin mutum yana ɓoye zunubansa to babu cin nasara. Ka hurta zunubanka ka tuba, sa'an nan Allah zai yi maka jinkai. Wato duk inda akwai zunubi a furta wannan zunuban, idan aka furta aka tuba to lalle Ubangiji Allah zai nuna jinkai. Mutumin da yake tsoron Ubangiji koyaushe zai yi farin ciki, amma idan ya taurare zai lallace, wato zai hallaka. Abin nufi shine duk mai tsoron Ubangiji a koyaushe za a ga irin wayannan suna tafiye da farin ciki ta Ubangiji domin shi yake mara musu baya. Amma idan aka taurare to lalle ne an taurare ga hallaka kenan. Bari Ubangiji ya ba mu zuciyar da za mu zamanto mutane waɗanda muke da tsoron Ubangiji a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, labarin Bafarise da mai karɓar haraji za mu ga wannan a cikin Luka Sura 18 aya 10 zuwa 14, Luka Sura 18 10 zuwa 14, za mu ga wannan labarin ya daɗa kwatanta bakin ciki na ibada wadda take kawo tuba, wato bakin ciki irin ta ruhaniya wanda take kawo ga tuba. Wannan labari ya kwatanta mana, domin za mu ga labarin cewa Bafarisen ya je haikali don ya fara yabon kansa don dukan ayyukansa na gari. Amma mai karɓar haraji, wanda su ne ake ganin su kamar masu zunubi, ya bugi kirjinsa ya yi bakin ciki saboda zunubansa. Gaskiyar maganar ita ce, Allah Maɗaukaki Sarki ya ɗauki abin da muka kiɗaya a matsayin adalcinmu ba kome ba ne, amma kazanceciyar tsumma, wato tsummakara, kamar yadda za mu gani a cikin Ishaya Sura 64 aya 6. Ishaya Sura 64 aya 6 ya ce, dukanmu muka cika da zunubi, har ayyukanmu mafi kyau kazamta ne duka, saboda zunubanmu muka zama kamar busassun ganyaye waɗanda iska take fucewa ta tafi da su. Kaunataccen Ubangiji, babu wani tsarki namu da za mu yi na kanmu da iyawarmu wanda zai ba mu rayuwa cikin Ubangiji, babu. Duk wani adalcinmu, wani menene namu duka kazanta ne. Mu tuna cewa muna moran adalcin Yesu Kiristi ne wanda ya mutu a madadinmu. Kaunataccen Ubangiji, a matsayi na Kiristoci bai kamata mu tara zunubi da ba a furta ba, kuma mu hana wa kanmu farkawa da ake buƙata. Wato duk inda akwai zunubi mu tabbatar muna furta wayannan zunuban, muna neman tuba. Domin me? Domin ta yin haka ne za mu samu farkawa. Masoyi, bari mu bincika kanmu mu ga inda muka gaza ga alherin Allah na rayuwa mai tsarki. Hakan nan kuma sai mu tuba mu dawo soyayyarmu ta farko idan har mun rasa hanya. Wato abin nufi shine sa'ilin da muka ba da rayuwarmu ga Yesu Kiristi, irin marmari da muke da shi Na yin abubuwa na Ubangiji, wato na yi masa hidima da ibada da sujada, za mu ga cewa yanzu idan muka duba za mu ga akwai kasawa. Shi yasa ake ce mu dawo gurin Ubangiji domin mun kasa ga alherinsa, mu nemi alherinsa, mu roke shi domin ya dawo da mu irin wannan soyayyar da muke da shi domin Ubangiji lokacin da muka fara karɓarsa. Kaunataccen Ubangiji, littafin Ruya ta Yohana, wato Wahayin Yahaya Sura 2 aya 4 zuwa 5. Wahayin Yahaya ko Ruya ta Yohana Sura 2 aya 4 zuwa 5 ta ce, "Amma ga laifinka, wato yarda ƙaunar da ka yi tun daga farko, ka tuna da komowa bayan da ka yi, ka tuba, ka yi irin aiki da ka yi tun daga farko." Wato idan muka dubi Ruya ta Yohana Sura 2 4 zuwa 5 nan, yana nuna mana laifinmu, ya ce, "Amma ga laifinka, wato ka yarda kaunarka, wato an jefar da ƙauna ta da ka yi da ka yi tun daga farko, wato ƙaunar farko bata nan kuma ba. Ka tuna da ka komowa bayan da ka yi fa, ka tuba, ka yi irin aiki da ka yi tun daga farko." Wato abin nufi shine idan an fuskanci fahimtar cewa an kasa, yanzu a dawo gurin Ubangiji, a koma irin ƙauna da ake nuna masa tun daga farko. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan, amin. Kaunataccen Ubangiji, ina addu'a cewa Ubangiji ya rayar da ku a yau cikin sunan Yesu, amin. Inda aka mai da hankalinmu, wato bakin addu'a, yana cewa, "Uba, ina bukatan farfaɗowar tsarki. Don Allah ka raya ni a yanzu a cikin sunan Yesu Kristi mai girma, amin." Maimaitawar addu'a. Uba, ina buƙatar farfaɗowa cikin tsarki. Ina roƙonka ka rayar da ni yanzu cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, har yanzu muna cin gaba da Labarbaru ta biyu, wato littafin Tarihi na biyu, daga Sura 16, 17, 18, 19 har zuwa 20. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, Labarbaru ta biyu, daga Sura 16 zuwa 17, 19 har zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya mana magana akan jawabin da ya ce bakin ciki na ruhaniya yana kaiwa ga ceto. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Bari mu kasance muna samun bakin cikin ruhaniya duk inda muka kasa da zunubi domin ya kai ga tuba, ga ceto a cikin sunan Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu ji wata fasarar. Wassalam.
In the name of the Lord. When the arm of flesh will fail them, we'll still be standing tall, 'cause we trust in the name of the Lord. When they say there's a casting down.